Rundunar Sojin Amurka ta ce lokacin da shugaban ƙasar Donald Trump ya ba ta na fara tare jiragen ruwa a mashigar Hormuz ya yi. Shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi jiragen ruwan Iran da su guji zuwa kusa da inda jiragen ruwan sojin Amurka suka tare a mashigar ta Hormuz. Trump ya ce idan suka kuskura suka kusanci wajen, to za a yi raga-raga da su. Kodayake tuni hukumomin Iran suka maida martani, inda suka ce sanya takunkumi ga mashigar ya saɓawa doka. A wani labarin kuma, ministan harkokin wajen Iran, Abbas Araghchi, ya ce zaman sulhu tsakanin Iran da Amurka ya ci tura saboda dokokin da Washington ta zo da su cike suke da son rai. Sojojin Isra'ila sun kai muggan hare-hare a Lebanon, inda mutum huɗu suka rasa rayukansu. Haka kuma sojojin sun toshe duk wata hanyar shiga garin Bint Jbeil a yayin da suke ci gaba da ɗauki ba daɗi da rundunar Hezbollah. A wani labarin kuma, shugaban ɗariƙar Katolika, Paparoma Leo, ya bayyana cewa ba shi da wani tsoro ko fargaba game da gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump, duk da sukar da Trump ɗin ya yi masa. Ya bayyana hakan ne yayin da yake tattaunawa da 'yan jarida a kan hanyarsa ta zuwa ziyara a nahiyar Afirka, inda ya jaddada cewa aikinsa shi ne na addini da kiran zaman lafiya, ba shiga harkokin siyasa ba. Paparoman ya kuma bayyana cewa Cocin Katolika ba ta tsoma baki a siyasar ƙasashe, sai dai tana ci gaba da yin kira ga shugabanni da su rungumi sulhu da hana rikice-rikice a duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya soki Paparoman, inda ya ce da ba don yana kan shugabanci ba, da Leo ba zai zama Paparoma ba.